Barkanku da zuwa MI Khalil Hausa Fashion TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin videos.
Assalamu alaikum ‘yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo, inda a yau zan muku bayani yadda ake haɗa skirt 8 pieces amma na lesi. Ni na manta kwata-kwata ashe ba wani bidiyon da yadda ake haɗa skirt na lesi, sai ya mini kamar mara da shi, amma dai kuma ai duk guda ne da yadda ake haɗa kowane irin skirt, sai dai kawai yankan ne na bambanci tsakanin na atamfa. To amma kamin in ci gaba da wannan, shine farkon zuwan ka ko zuwan ki wannan channel na albarka, muna roƙo a danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa, sannan a yi mana liking kuma a yi mana sharing idan ana jin daɗin waɗannan videos ɗin da muke yi. Sannan muna da WhatsApp group da kuma Telegram inda muke tura videos ɗinmu da muke yi, da kuma WhatsApp group inda muke ansa tambayoyin ɗimbin al'umma. Amma waɗannan group group ɗin sai an biya kuɗin shiga, ba free ba ne. Sannan masu koyon son koyi su koyi ɗinki a online shi ma kansa ga baki ɗaya, idan an cika sharuɗa da muka bayar, to sai a neme mu da 070 6379 7571. To shi skirt lace ɗin nan ai tambaya ne a cikin group cewa babu bidiyo yadda ake haɗa shi. To kuma na ce insha Allah zan yi bidiyon ma ga ake tambaya ma, na ce gajiya zan yi bidiyon su, amma na manta ko yanzu ma har na fara haɗawan kuma sai da tuna da cewa na ce kuma ba lallai kila kuma samun lokaci irin yanzu ba, shi yasa na ce to bari in kawai in yi. Kamar da yadda ake haɗa skirt 8 pieces na atamfa, shi ma wannan haka ne. Na riga na fara haɗawa, kun ga na riga na fara haɗawa. Mai so ya ga yadda ake haɗa skirt pieces na atamfa sai shi duba a cikin videos ɗin channel ɗin, akwai bidiyo yadda ake haɗa skirt 8 pieces. To yanzu tambayar da aka yi, an yi tambaya ne cewa idan an haɗa za a ga lesin gefe da gefe, kamar irin kila nan gefen ya fi wani gefe tsawo, ko kuma nan gefen ya fi tsawo, ko kuma lesin wani gefe dai ba dai zai straight ba. Kuma ana son bakin lace ɗin ya fito, ba zai yiwu a daidaita shi ba. To mu da gaskiya a yadda muke yi haka muke yin shi. Misali yanzu ga shi na riga na yanka kuma na haɗe pieces guda biyu, na riga na haɗe su kamar haka na haɗe su. Wasu kuma tambaya cewa wai ai bidiyo haɗa skirt, za a haɗa skirt ne daban, a haɗa lining daban, sannan a zo a haɗa, ko kuma tare za a haɗa su. Sai na ce a'a, a haɗa su tare ya fi. Sannan kuma ni ba turn up nake yi ba a wajen skirt, ban cika yin turn up ba, sai in ta kama in yi shi sannan nake yi. To yanzu yadda ra'ayi shine lesi guda biyu ƙasa, ga su kamar haka, guda biyu su ne ƙasa, sai lining guda biyu su ne saman lesi, sai aza a tela a ɗinka, wanda ni yanzu na riga na ɗinka. Bayan ɗinka sai a buɗe lining guda haka, nan ma a buɗe lesi guda, a buɗe lesi guda shi ma kamar haka, sai a ɗan gyaggyara, a ɗan murzo shi. A shi kun gani gashi nan ma haɗa siket ɗin ta ɓace. Yawwa. To sai yanzu a ɗauko pieces na gefe guda ɗaya a aza. Misali ga pieces guda ɗaya, gashi shi ma na riga na ɗebe masa stone. Duk inda yake da stone za a ciccire, saboda idan stone ɗin ya bugi allura zai karye. Shi da kyau kamin a fara ɗinki a tsaya a bibiyi abin za a ɗinka a gani shin babu stone ko akwai stone. Idan akwai shi, duk inda yake sama hanyar da za a bi sai a ciccire shi, shi kamar haka. Idan ya zama kila ba a iya cirewa da hannu, to ana sa scissors. Misali a ce nan duk stone, sai a sa scissors ana kakkaɓen stone ɗin kamar haka. Kun gani ko? Ana kakkaɓen shi kamar haka. To da an yi haka, idan lace mai ƙarfi ne duk zai fita, amma idan ba mai ƙarfi ba ne da an yi haka nan zai yage. Dole sai a yi taka tsantsan wajen goge stone ɗin da lace ko kuma material. Wani lokaci ma da baki za a sa ana ɓallar stone ɗin, haka za a ta yi, ya danganta da wani irin yadin material ne aka kawo.
So kun ga wannan na gogewa, duk sun biyo ne a tsarin inda zan yi ɗinki har shape idan na ƙare duk sun haushi. So gashi ina ta goggogewa. Wasu kuma za su ba shi zahi ne sannan a goge. Idan kila yadi ne, idan yadi ne material ya yi nauyi da yawa, ya yi laushi da yawa, kuma ga stone da yawa, in aka ce a goga kamar haka zai yage, to sai a aza ga stone machine a ɗan bashi zahi, in aka bashi zahi sannan a goga, in an goga zai fita cikin sauƙi. To yanzu wannan bayan an riga an goge sai a dawo a aza. Kun ga idan muka aza kamar haka za mu sa daidai da muka yanka. In aka sa daidai sai a zo a ɗan yi tracing kamar haka a gano shin bai fi tsawo ba. Kun gani ko? Kun gani na da na yi ga yana tracing. Kun ga shi bai fi tsawo ba, gashi nan daidai daidai yake. So haka da yake sai a ɗauko landing, a ɗauko landing na gefe ɗaya shi ma a aza. Kun gani sai a ɗauko landing ɗin tare za a ɗinka su kamar haka kenan. To sannan sai a ɗinka. Ɗinkin a kula kar a ja kowane, kuma inda hali ma a ɗan kama tela ja kamar haka, a ɗan kama ja tela kaɗan, saboda in aka bata da kanta zai iya yiwuwa, saboda lace shi da garaje, shi da goje-goje da yawa, to zai iya yiwuwa goje-gojen ya sa ta ɗan tanke ta kama jin na ƙasa ba ta da kyau. To amma an kama mata tunda yadin ba sumul ba ne, to shi zai sa can ƙarshe wajen ƙarshen wajen bakin lace ɗin ya fito daidai. Amma idan ta ɗan ja shi ko ta ɗan tafi shi na sama, to za a ga wani ya taho ba daidai ba, za a ga wani ya yi guntu ko wani ya ɗauke. Totally ma dai idan ana haɗawa kuma idan ana haɗa lace ana jan wannan, misali ana jan saman ga kila ana cewa kila a ja haka, a kama ja haka, to totally za a yi guda ya guda girma. Amma idan dai ana control ɗinsu kar a ja kowane ne kamar haka, kun gani gashi, kun gani gashi nan ya taho daidai. Amma yanzu inda wasu ne kila za ku iya yi sai ku ga kila wanga ya yawa kamar haka, ya ba da space kamar haka, ko kuma kila ya ɗauke kamar haka. To wasu kuna cewa wai a fara haɗuwa da ƙasa, a'a ni ba ƙasa ke haɗuwa, sama nake fara haɗuwa. Sannan totally idan kuma skirt ya buɗe ƙwarai na lesi, totally idan ya buɗe ƙwarai, misali kila mace bata da girma sosai, kila hips ɗinta bai wuce 18 ba ko 17, sai a ce wai ana so ƙasan ya buɗe ƙwarai. To in ya buɗe ƙwarai idan lesi, to dole za a isko cewa gefen nan guda ya fi gefe, wani gefe ya fi wani gefe tsawo. Sannan za a zo a yi yanka yanka nan, wannan yanka kamar guda uku haka daidai kwana yankan kata cimma ɗinki saboda ya ba da shape dama hita. Idan kuma ana so a ɓatar da ɗinkin, a yi turn ɗinkin, to za a jiyo da lesin kamar haka sai a ɗinke nan kamin a birkita sai a ɗinke. Wannan shine turn off kenan, za a ɗiba kaɗan. Wani zai ga turn off ya danganta kowa da yadda yake yi. Wannan shine yafi sauƙi gaskiya, wannan turn off shine yafi sauƙi. Akwai wanda ake yi wanda sai an gama haɗa siket na yadi gabaki ɗaya, a dawo kuma a haɗa siket da lesi da landing kuma, sannan sai a zo a haɗa daga sama ɗaya a sako shi ciki, shikenan kawai an yi landing. So wannan gaskiya shi da wahala. To kun ga shi ma nan za a zo a yi masa yanka yankan da aka yi a can saboda shape ɗin ya ba da mafita. So bayan nan kawai sai a zo a birkice shi kamar haka. Kun ga gashi mun birkice ko? Kun gani? Yanzu gashi ya ɓata da ɗinkin. Kuma bakin lace ɗin kun gani ko? Babu inda ya fi wani. Kun ga ya fito daidai. To sai shi ma gefe ɗayan shi ma a zo a yi masa kamar da aka yi ma wannan. So ba mu aje wanda mu ɗauko na baya. Tunda shi wannan an riga an gane yadda aka gefe aka zama gefe ɗaya. Sai shi kuma na baya ga sunan guda biyu su kuma su saɓanin wancan daban-daban za a haɗe su. Kun gani kamar haka. Kun gan shi kamar haka. Za a zo a haɗe landing da yadi guda kamar haka kenan. A zo a ɗinke gefen ascot. Za a fara ɗinke gefen ascot in na riga na ɗinke. Aka ɗinke sai a birkice shi a buɗe shi kamar haka. A ɗan sa scissors a ɗan goga. Gugan da ake yi da scissors ko ba iron kenan. Kun gani ko ga iron. Sai a birkito shi kamar haka. Kun gani ko? To shi ma wannan dai kamar yadda aka yi mana gaban nan shi ma haka za a yi, sai shi ma a zuwa aza Sai a ɗauko yadi guda na abin gaɗin na side pieces ɗin. Kun ga shi ma a zo a yi tracing ɗin stone ɗinsa, a gani akwai stone ko babu a sama hanya. To shi ma dai kamar yadda aka yi wancan ɗin, shi ma haka za a yi. Shi ma a zo a aza kamar haka kenan. Sai a ɗauko lalle shi ma a aza lalle a ƙasa kamar haka kenan. Kun gani ko? Shi ma za a zo a ɗinka. Duk bayanin da yake a can, to a nan ma shi ne. Kun ga na duba ashe na mance bai trace stone ƙasa ba, gashi nan ya karya min allura. To kamar dai da muka yi bayani a farko, shi ma wannan bayani haka. To bayan ɗin kenan, shi ma za a zo a masa yan wannan yanka yankan, shi ma again za a yi turn off, shi ma kamar yadda aka yi ma wancan ɗin, shi ma haka za a yi. Za a zo a ɗibi kamar quarter inches saboda a ɓatar da.